Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Farin ciki da maraba zuwan Adam A. Zango wanda tafiya ta mai albarka. Zan yi amfani da wata kalma da Hausawa suke cewa, da haihuwar yuyuyu gwamma ɗaya gwangwara. Duk da dai cewar masana'antar fim ta rarrabu, wasu suna can, wasu suna can, amma Allah ya sani Adam A. Zango ya fiye mana su so dubu. Domin mun san wace irin baiwa Allah ba Adam A. Zango a cikin jarumai. Wanda magana ko na faɗa ko ban faɗa ba, ita ce abin da Bature yake cewa utility actor. Adam A. Zango shi ya cancanci wannan suna. Saboda haka samun sa a cikin jam'iyyar PDP da Kwankwasiyya da ƙasa baki ɗaya, to gaskiya ba ƙaramin nasara ba bace. Kuma Adam A. Zango ya zama wani tarihi ne yake da kaifi ɗaya, AA ce, a'a a'a ce. Wannan dama kusan shine irin tsari na Kwankwasiyya.
Samu wannan taro na ɗana Adamu Zango da ya koma wannan tafiya, mu ma muka ga iyayensa ne, gara mu bi shi a yi tafiyan nan tare da mu ga baki ɗaya. Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya.
Muka haɗu akan abu guda ɗaya. Babu babban abun farin ciki a ce wani yaron mu ne yake da wani farin jini a gare mu, wanda har in ya sa kafa muke sa kafa. Kasancewa na ne dai ni, alhamdulillah. Kusan dai 1970 aka fara ɗora mun kamara a Kaduna. Gashi kuma har yanzu gashi muna tare da ku, ba ku wulaƙanta ni ba, ban samu reni ba, ba wani abubuwa da nake gani na ɓacin rai. To mun gode wa Allah. Wanda suka zo, Allah mai da su lafiya, Allah kai kowa gidansa lafiya. Idan muna buƙatar wani zance mai ƙarfi daga bakin shi ainihin wanda muka zo wuce a Zango, wanda zai wa jama'a. Alhamdulillah.
To, sannan mu sake ɗaure kanmu gaba ta PDP gaba ɗayan mu, sannan mu faɗakar da junanmu cewa tafiya ce wacce muke tsammanin za ta yi, in Allah ya yarda, za ta haifar da wani abu na ci gaba gagarumi a masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. A yanzu ba da ɓata lokaci ba, zan kirawo a waye zai gabatar? Zahardin Sani, wanda zai gabatar da manyan baƙin da muke tare da su yau bigire da muke. Zahardin Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya, yau rana ce wanda nake cike da farin ciki a cikinta. Rana ce babbar rana a wurin mu wanda muke bin
Hoto abin jingina, gidan ta zo, shiri ka gidan mai tsokana, da ma ka gizo, da tunati ku zo madugo, kan ku zo, baban lami da kore ya zo, tuna ku zo, baban Yusuf da sirrin gwani.
Wanda suke tsaye da Allah su samu wuri su zauna.
Malam Feros.
Duk wanda yake tsaye da Allah ya samu wuri ya zauna. Allah, duk wanda yake tsaye ya samu wuri ya zauna. We are behind.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Da farko yi muku barka da zuwa wajen ta Ɗan Zango da ya dawo na tafiya tamu ta PDP. A jawabina
Na farko akwai ƙananan maganganu. Na biyu, rashin ganin girman juna da rashin darajar juna. Duk wanda yake a nan, kafin Allah ya kawo shi duniya, Allah ya tsara musu abin da zai ci da zai samu da kuma abin da zai ba wanda zai tsallake rabon da wanda zai kasa ya arzikin. Ba kuma wanda ya isa ya tare maka wani abin da Allah ya tsara maka. Idan har Allah zai ce akwai rabonka a hannun kafiri waɗanda ba musulmi ba san da yake ba, kuma arzikin ka yana hannun shi, akwai musulmi da yake har Allah ya koma ga Allah arzikin shi a hannun kafiri yake. Akwai kafirin da kuma abincin shi a hannun musulmi yake, saboda haka Allah ya tsara. So a nan ɗan uwana yan biyu, mun ɗauko rashin ladabi da ƙananan maganganu wanda har ya kawo level ɗin da waɗansu suke kiran mu mutanen banza ko kuma 'yan iska. Duk ɗan fim, ina so in gaya ma duk duniya ko ina nake faɗa, ɗan fim ba ɗan iska ba ne, domin a cikin akwai malamai, akwai mahaddata Alƙur'ani, akwai waɗanda ake zuwa ake ɗaukan ilimi ta rayuwa a wurin su. Akwai ɗan fim ɗin da ya wayi gari a
Mana mai bulala, mai bulala, ai tun daga Anas ku karɓi hula mana. Oga ne zai safa. Oga ne zai safa.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina son yi amfani da wannan daman domin in yi wa waɗanda suka amsa gayyata ta na taron da na yau a Shagalinku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya sa mu kulla alkhairi ba sharri ba. Kuma ina so in ja hankalin dukkanin mutanen da suka zo wannan taro, da Allah a yi ƙoƙari duk abin da za mu yi wa mai girma shugaban ƙasa da kuma duk wani ɗan takara a jam'iyyar PDP, kada mu zagi, kada mu ci mutunci, saboda waɗanda suke takarar nan baki ɗayansu iyayenmu ne, su ma suna da 'ya'ya kamar yadda kowa yake da shi. 'Ya'yan wasu ne, iyayen wasu ne, kuma iyayen gidan wasu ne. Da haka mu riƙa sawa bakinmu a sakata wajen faɗin alkhairi. Na gode.
Assalamu alaikum. Ni ma masoyin Adam A. Zango ne. Sai a
Masoyin Adamu Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Ni masoyin Adamu Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Adamu Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Ni ma masoyin Adam A. Zango ne. Sai Atiku.
Ni ma masoyin Adam A. Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Ni masoyin Adamu Zango ne, kuma Najeriya sai Atiku.
Masoyin Adamu Zango ne, kuma Najeriya sai Atiku.
Ni ma masoyin Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Ni ma masoyin Adam Zango ne, Najeriya sai Atiku.
Masoyin Adamu ne, sai Atiku.
Alaikum ya ku mutanen Najeriya. Sunana Ibrahim, amma mafi akasarin wa'insu mutane sun fi sani na da Fabulous. Zan yi magana ne akan Adam A. Zango. Dan Adam A. Zango ya koma PDP ba laifi ba ne. Idan ka duba APC, akwai 'yan PDP daga ciki wa'inda da a PDP suke amma sun dawo APC.
Haka kazalika APC akwai wanda da yan PDP, yan APC ne suka koma PDP. To don haka ba laifi ba ne dan Adam A. Zango ya koma PDP. Siyasa ce, ku daina danganta ta da addinin Musulunci, so da siyasa daban. In kana ka duba Atiku, shi ma musulmi ne. Idan ka duba Buhari, shi ma musulmi ne. Dan haka ba laifi ba ne Adam A. Zango komawansa PDP, siyasa ce. Na gode.
Muna goyon bayan ka, mai girma Adam A. Zango, domin wannan abu da kai ka yi daidai. Kuma sannan ita siyasa ai ta masu yanci ce. Idan baka san yancin ka ba ne, shi ne za ka ringa baka shawara. Ba laifi ba ne idan kana wancan jam'iyyar ka fita ka yi da ka koma wani party. Ba matsala ba ne, ba komai. Da haka mu muna goyon
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.